Sashen Hausa na gidan Radio Garkuwa FM ke kira akan mita 107 zangon FM. Jama'a masu radio, assalamu alaikum, barkamu da saduwa tare da kuwa sashen labarin namu na Hausa, mai gabatarwa Jazuli Sadis tare da tallafin Mahmudu Sumana ɓangaren na'urori. Haka na labarin namu za ku yi cewa a yau ne ƙungiya a nan mai la'akari da aikin likitoci ta buɗe a mai zaman kanta kenan ta buɗe taron ta a nan Maradi. Muna tafi da ƙarin bayani. Dangance da ibtila'in gobarar da ya abu a makarantar Sura Bulli a kwanan nan, ƙungiyar cigaban birni da karkara a kamar da suka saba ayyukan alkhairi da jin kai sun kai nasu tallafin a wannan makaranta. Yayin da duniya ta koma dunkulalliya game da harkokin sadarwa da yanar gizo-gizo, a yanzu haka dai wasu 'yan kasuwa sun rungumi sana'ar sai da mega ko datar shiga intanet da sabbin na'urorin Starlink ko Wi-Fi. Muna tafi da rahoto. Haka ma kasuwancin salata kwaɗaɗɗe wani sabon abu ne da ke samun karɓuwa a halin yanzu wajen mata a nan Maradi. Muna tafi da rahoto kan haka. A gyara zama domin sauraron cikakkun labarin. A yau ne ƙungiyar nan mai la'akari da aikin likitoci a masu zaman kansu ta buɗe taronta a nan Maradi domin wato bayyana wa al'umma sakamakon aikin da take yi tun bayan kafa ƙungiyar. Mamman Shebu shine magatakarda na ƙungiyar, ya mana ƙarin bayani.
Dalilin taron mu nan, ka san wannan biro an aza shi a shekara 2023, yau muna 2023 ke da biyar ko kenan aka ce waiwaye adan tahiya. Kenan tun daga lokacin da muka kawo nan aiki tare da likitoci masu zaman kansu zuwa yanzu, muka gamo ya zamanto wajibi gare mu mu samu dama mu gayyato magabata. Kenan dama ce muka samu don mu shaida mutane tun daga lokacin da aka azamu wannan nauyi, saboda yauni ne kuma amana ce aka azamu mu don mu sa ido mu gani aikin nan na kiwon lahiya yaya ne ake tafiyar da shi a likitoci masu zaman kansu. Saboda kai likita ba dan kana zaman kanka ba, a'a, za ka cewa ka yi abin da kake so. Ko mutane muna son su gane, a'a, likitoci masu zaman kansu gurinmu shine yaya za mu taimaka ma al'umma don su samu lahiya da walwala kyakkyawa kamar irin da kowa ke so. Likitocin gwamnati alhamdulillah suna aiki tukuru bakin gwalgwado, amma ya kamata a kama. Dalili kenan waɗanda likitoci masu zaman kansu su ma suka kama. Gaskiya alhamdulillah da mu da su kamar ɗan jimma ne da ɗan jimmai, ana aiki cikin fahimta.
Ya al'umma sun gamsuwa da yadda kuke gudanar da kulawa a kansu, duk da yake kuna masu zaman kansu?
Da kyau mako. Kasan ta ɓangaren likita, ko likita gwamnati ko ta mai zama kanta, ɗan malati wato incin shi ne inda yake so ki taya, ba matsa ɗan malati. Alhamdulillahi dangance da wannan aiki ko da muke kyakkyawa, yawanci da yawa wasu sun yi buƙata su zo nan wajen likita mai zaman kanta, kuma wasu sun yi buƙatar su tai can likitan gwamnati. Wannan haka ne aikin yake na likita, babu damuwa. Abin da muke buƙata, wanda duk ya zo da 'yan matsaloli, ko a likita mai zaman kanta ko a ta gwamnati, a sare shi da kunnuwan basira bakin gwalgwado, a kama a taimaka mashi don ya sami ya walwale ya ga aikin shi na yau da gobe.
Kun yi magana ci gaba, ina magana ƙalubale ɓangaren abin da ya shahi harkokin likitoci masu zaman kansu ɓangaren ku?
Gaskiya babu wani ƙalubale fi sabilillahi. Ɗazu na gaya maka magabata, kai hatta da gwamnan jiha ya kamata mu dabban murya, shi ma ya kamata fi sabilillahi mu gode mashi. Allah saka mashi da alheri ga ayyukan da ke. Da babban murya ya ce duk likita mai zaman kanta, ko kuma in ce wannan platform, in suka samu matsala su je su gane shi, zai ba da magana, in kuma abin ya kama ne ya taimaka zai kamawa saboda dai aikin ya ci gaba.
Kun saurari Mamman Shehu, magatakarda na ƙungiyar ta masu likitoci kenan masu zaman kansu. Dangance da ibtila'in gobarar da ya abuku a makarantar Sura Birni a kwanan nan, ƙungiyar cigaban birni da karkara kamar da suka saba ayyukan alkhairi da jin kai sun kai nasu tallafin a wannan makaranta tare da jagorancin Alhaji Ali Kalla, shugaban wannan ƙungiyar.
A ƙarin bayani daga alkalan da ya yi mana.
Makaranta Ecole Sura Bildi, kamar yadda mutane suka ji, nan da kwana 3 sun samu gobara. Akwai kalasuwa ga wanda suke haɗa kuɗi irin na kojes, su taru wurin wannan kuɗi a zo a yi su, saboda in muka ɗauka muna da karamcin azuzuka na yara na gahili. To don haka sai aka yi irin wannan kalas-kalas wanda aka sa yara za su kai kamar kalas guda huɗu, kuma ɗalibi zai kai kusan 500 yara, tunda kaga ai Maraɗin ba irin tana bace. Yanzu akwai yara da dama wanda suna buƙatar kulawar karatu. To wannan cikin ikon Allah sun samu sun yi ƙoƙari sun sha gini, amma rihi ya gagara, sai suka kawo zanaku suka shinhiɗa. To kuma ka san sha'anin zana da wuta, abu kaɗan in ya ɗan kama shi kenan, inda ka san fetur haka suka zo suka ƙone. To wannan ƙonewa da suka yi, Allah da nashi iko mun je ƙungiyar mu ta ci gaban birnin da karkara sun kira mu, tunda sun san irin daga cikin ayyukan da muke kenan. Suka kai mu irin wannan kuka. Da muka je sai muka iske ɗalibai ga sunan ga hili ga rana. Mu da daga nan ma muka ba da umarni muka ce to ya kamata su yaran a sallame su ka ayi biyu, saboda lokacin ranar nan tana ɗan kahi ka ta zama musu illa. Aka sallame su. Daga nan take muka ɗauki niyya na gyaran wannan azuzuwa, kuma alhamdulillahi Allah da nashi iko da taimakon shi mun samu mun gyara su kamar yadda suke da, mun sabunta su sosai. Kuma bayan shi muka ɗauki mataki na ganin cewa ya ne za a yi wannan abubuwan ya su bar faruwa na wannan wuta, na cewa suka ba mu shawara. To akwai masu gadi har guda biyu, to amma sai dai matsalai ainihin ƙohohin babu su. To mun nemi ƙohohi mun gyara, mun samu wasu mun ƙara. Saboda haka a yau ina sa ran duka gaba ɗaya za a liƙe wannan lakwal baki ɗaya, tunda in ka ɗauka ka gani tana da yawa. Lakwal kusan guda shida za a ci a wuri guda. To ga akwai abin nan, dole sai an kula. To wannan dai insha Allahu mun kawo ƙarshen shi da taimakon Allah.
To a iya kuma misali wannan matakai kuka ɗauka domin duk magance faruwar irin wannan matsala a nan gaba, kuna da wani sako zuwa ga kusukan kansu malaman da duk sauran makarantu wanda ke da kwai irin azuzuwa na zana na ayi taka tsantsan ga iya da kuka fahimci yadda matsalar ta faru, gudun yawan abu ko ta ga yadda take ba da asarori da dama?
Eh, mun yi wannan tattaunawar da su. A yanzu haka yau suna ganawa da uwayen yara wanda za su zuwa don a cimma ma tsaya na cewa a ɗauki mataki. Dan mun yi magana suka ce mu to akwai matsala ta masu gadi. Na ce to dole za ku tsaya ku diba ku gani masu gadin nan, daman kasan da kwalke ɗaukar biyan su kamar da kuɗin kojes ɗin. A diba a gani wani mataki za a ɗauka, yan karamcin biya ne, suna da karamcin albashi, a diba a gani ya ne za a yi kenan, a tattauna da uwaye don a kawo ƙarshen. Yau mu abin da muke gudu, wato ita wuta in ta zo yara ƙanana ne, idan ta zo ba a san me zai faru. Sai dai abin da muke so ga al'umma, mu tashi tsaye mu haɗa kai, musamman 'yan ƙungiyoyi kamar irin wa'annan, mu zo mu kama a tabbatar da an ma ƙare da wannan zana. Alhamdulillahi akwai jagora na gari ade wanga na bil, kowane lokaci in ya ji wani abu yana tashi tsaye. Wannan kaga bai da labari, ya ji an ce mun gyara, amma ai kira ku ne kuka yi wannan gyara, muka ce, ya ce gaskiya ya ji daɗi, ya gode. To wannan akwai daɗi. Akwai ade ita Aisa Ali da yake cikin arrondissement N ne, komin ɗinta ne, ta kira sosai, ta yi mu godiya, ta ji daɗi, kuma ta je ta ziyarci wurin, ta ga yadda.
Alhaji Ali Kalla kenan, shugaban ƙungiyar cigaban birni da karkara, da wannan jawabi. Yayin da duniya ta koma dunkulalliya game da harkokin sadarwa da yanar gizo-gizo, yanzu haka dai wasu 'yan kasuwa sun rungumi sana'ar sai da mega ko datar shiga intanet da sabbin na'urorin Starlink ko Wi-Fi cikin unguwannin Maradi domin sauƙaƙa ma al'umma na gudanar da harkokin sadarwarsu, duk da kamfanonin gidajen layi da ke akwai da suke amfani a cikin wayoyinsu. A cikin wannan rahoto da Ali Salisu ya haɗa mumu, za ku ji yadda wannan sabon kasuwanci ke wakana.
Yusuf Ibrahim Shebu na daga cikin masu gudanar da wannan sabuwar fasaha ta iya kuɗinka iya shagalinka fannin megar shiga intanet. Ga dalilin shi na fara sana'ar, ga yadda kasuwancin ke gudana.
Mega gaba ɗaya ta Nijar akwai tsada. Mun kawo ci gaba ne yadda muke ganin wasu ƙasashe suna ta yi irin waƙa connection ta Starlink. Connection ce mai ƙarfi gaskiya, tana da sauƙi fara-fara ga Mega dai ta layi kuma abu ne ka yi shi rapidement. Kasuwanci wanga yana gudana, code ne muke ba kowace salula da code ɗinta. Kenan duk salular da aka samu code guda ya ƙare kenan, wata ba ta samun shi. Awowi ne ake ba da, akwai na awa 3, akwai na awa 4, akwai na awa 6, har na kwana 2, har na sati guda duk da
Iya kuɗinka ne iya shagalinka kenan, ya ne tsarin kuɗaɗen?
Tun daga ƙadago ne abin da har ya kai dala 100. Shi ƙadago awa guda ne ake ba mutum, ita kuma dala 20 awa 6 ce ake ba. Duk wanda ke so ya connecté yana iya zuwa ya ba da ya connecté ya tashi ya gaba. Daga inda a fara take 350 meter ne take yi ba. Na cikin gida na kusa suna samu, da wanda ma ba cikin gida ba dai, da inda take kaikarenta yakinta ne nan kowa da wanda ke yankin wajejen yana iya samu.
Sama da wata guda da ƙaddamar da harkokin na Starlink, mutane da dama sun fara yin tattaki don biyan 'yan kuɗaɗensu don shiga yanar gizo. Ga wasu matasan daga cikinsu akan amfanin da suke gani.
Suna na Jafar, ina da Moov da Airtel. Ina aiki, wani lokaci connection kina kawai sai in ji ta katse lokaci guda. Ga connection sama amma mega ba ta aiki. Shi yasa gwanda in zo in ba dala 10 in sha wifi kawai, awa guda ta ishe ni. Akan wannan mega da zan yi ta dala 100 ma wani lokaci sai dai a jaye maka ita a banza, baka aiki da ita. Ta yi ta fis gaskiya ta salula da zaka yi gaskiya. Kati ne ake baka da code cikin shi. In ka sa, in dai ta 10 ka sa, awa guda za ga an rubuta akan kati. Kenan da ka sa da awa guda ta yi kin shi da kanshi yake da connect. Gaskiya wagga dai kowane lokaci tana da ƙarfi, da sai da marece da dare.
Sunana Mubarak ko kuma Dogo. Yana da sauƙi sosai saboda yayi in par rapport da mega da zakai. Ba ka da matsala wani connection tunda da kayi connection na da ƙari gaskiya na wifi.
Cikin connection menene ka hi?
Kawai téléchargement ne nake yi.
Na fina-finai?
Eh, da waƙoƙi.
To ya kaga tsarin yadda kake jawo shi?
A gaskiya suna zuwa kuma cikin lokaci, ba a ɓata lokaci, faka-faka su shiga kawai.
Babban burin da suka sa ma gaba, biya ma al'umma buƙata fannin a connection na intanet mai ƙarfi duk da tsadar da na'urorin na Starlink suke da. Yusuf Ibrahim ya ƙara da cewa.
Ba a cewa ba riba kuma ba a cewa akwai riba kai tsaye, saboda abu ne mu wanda in dai mutane suka samu dai abin da suke so suna yi daga baya kenan, insha Allah in dai abin ya jima ana yin shi, in Allah da wata rana an cimma riba. Ana iya canzan tarifi na kuɗaɗen sa ƙara ko kuma na tun da farko ne ai sai an sha wahala ake jin daɗi. Muna son a samu canji surtout na connexion Niger. Sur le plan mondial ma gaba ɗaya ba inda yi Niger tsadar connexion. Eh to shine muke son da Allah a samu a dai ce mun wuce wannan tsarin na mega tana ba ɗan Niger wahala. Objective ɗin.
Yanzu haka dai kallo ya koma sama tsakanin kamfanonin gidajen layi da kuma 'yan kasuwar da suka fara wannan harka ta samar da datar shiga intanet a daidai lokacin da mutane suka mai da hankalinsu a kafar yanar gizo. Daga cikinsu kowa zai kai labari.
An gaida Ali Salisu ɗauke da wannan rahoto. Kasuwancin salati kwaɗaɗɗe wani sabon abu ne da ke samun karɓuwa a halin yanzu wajen mata a nan Maraɗi. Shin kowane irin alfanu ake samu a cikin kasuwancin? Za ku ji yadda lamarin yake a cikin wannan rahoto da Rumanatu Haru ta haɗa mana.
Sana'ar sayar da salati kuɗaɗɗe sana'a ce wadda mata ke yi a wannan lokaci. Rakiya Sadi suna samun alfanun sana'ar ta sayan salati, ga abin da take cewa.
To, salatu dai mana sira saboda sana'a ce. Menene sana'a? Tunda sassa in mai salata ya kawo mamu, mai belo ne ke kawowa, to kahin ya kawo mun so tumatir, albasa, attarugu, tahornuwa da mai da tashi mun dake abinmu. Kenan da ya zo kawai aji min falani za ya tahiyayya. Ko ana wani taron biki ana ce mani wuri kaza ana biki, ki yi salat ki kai. Eh, ina kaiwa kuma ana samu. Gaskiya ina sai da kawai fala guda, babbar fala. Eh, ana sai da.
Duk da cewar Hajiya Maryama mai sai da salati kuɗaɗe bana ba ciniki, amma akwai biyan buƙata.
A an sayi sosai ma, an biya buƙata sosai. Ka kai ɗanka likita in ba ya lahiya. Ka sai mashi wani abu na lakwal, ko kuma ka sai wani abu na cikunci da kai da ɗiyanka, ko kuma kin sai wani abu na biki kin kai ma ɗan uwanki ko abokin arziki. Domin Allah an gode salatu in ba bana ba. Ni ban ma taɓa kuka ga salat bana dai ne, kuma bana kin ga ai ta kowa ce. Domin Allah kuma ko yanzu an gode. Inda ɗanka yana ci ka yi baƙo ka bashi. Kuma cikin hayoje ba a rasa abin da zaki ajiye wanda zaki goma gobe ki yo sayayye. Ko ba gaskiya ba kenan an gode.
Ban taba kuka ba ga salata in ba bana ba, ko ba gaskiya ba. Bana kuɗi abba ba ana so a ci ba kuɗi. Sai an sai garara uku in sai da shi. In na kama ya tun da sahi kan ƙarfe 8 ni ce har kusan ƙarfe 9 na dare ina sai da shi. In kin ga ba a zo sayan salata nan gidan ba ko mun rufe gida. Kuma ko are an ka kwankwasa aka ce akwai, na ce eh akwai, amma ba ni buɗewa da mun rufe shi kenan sai da sahi. Daren nan baka sai salata ba sai da aka rufe gida. Domin Allah salata ana samu. To ko ba gaskiya, amma bana ba ci nake. Sai a hankali.
Salati abinci ne da ke buƙatar tsafta sosai. To ko yaya Rakiya Sadi ke tsaftace salatin da take saidawa?
A salat gaskiya ni ke yin zamne in ɓaɓɓalle shi da kaina, ko yara ni ba ni sa, ni ke gyara abuna da kaina. Kuma famfo ke gare mu, ba so ruwan ba ne muke yi, balantana mu ce ko muna da ƙaramcin ruwa. Sai in mai wajen ruwa huɗu har in mai biyar in tsaftace abuna, saboda ni ma ci nake, ɗiyana suna ci.
Yawanci mata ne suka fi yawan sayan salati kwaɗaɗɗe ga 'yan uwansu mata. Sumayya Sani cewa ta yi bayani tana sayan salati kwaɗaɗɗe sabida yadda ake tsaftace shi.
Ina sai saboda wadda muke sayi wurinta tana da tsafta, balantana ma da suke tsaftace salatin ta da in ka ta gidanta kullum gidanta ta share tsaf. Ko ma wata ma muna nan mata ke gyara salatin a tsaftace.
Babbar matsalar da ke tattare da cin salati ita ce ana kamuwa da cutar ta tsutsar salati da masana suka ce tana kashe mutum 110,000 zuwa 161,000 a kowace shekara. Don haka sai a yi hattara da tsaftace salati kamun ake amfani da shi.
Da wannan rahoto ne da Rumana Taharu ta haɗa mana muka zo ƙarshen abin da ya sauka fuskar labarin namu na sashen Hausa na wannan lokaci, sai maimacin kanunsu. Kuje cewa a yau ne ƙungiyar nan mai la'akari da aikin likitoci masu zaman kansu ta buɗe taronta a nan Maraɗi domin bayarwa al'umma sakamakon a aikin da take yi tun bayan kafuwar wannan ƙungiya. Dangance da ibtila'in gobarar da ya abu a kwanan nan a makarantar Sura Billi, kun ji cewa ƙungiyar ci gaban birni da karkara kamar da suka saba ayyukan alkhairi da jin kai sun kai nasu tallafi a wannan makaranta. Kun saurari rahoto dangance da wannan sabuwar fasaha ta yanar gizo cewa da Starlinga wanda Ali Salisu ya haɗa mana, sai kuma rahoto akan sana'ar sai da salati kwaɗaɗɗe wanda mata suka riƙa a yanzu wanda Rumana Taharu ta haɗa mana. Mahmud Usman ne kuma ya sarrafa na'ura, ni kuma Jazuli Salisu na gabatar da labarin ke fatan mu wani lafiya.